Tun da aka yi jihar Katsina da yake a gabanmu aka yi ta, ba ta samu shugaba gwamna ba wanda ya je ya amince ma mataimakin shi irin wannan lokacin ba. Ba don komai ba, ya yi gani cewa mutum zai riƙe amana, ba zai ci amana shi ba. Kuma haka ma ba a taɓa samu a tarihi da a ce yau gashi gwamna ya tafi hutu ya ba mataimakin shi ya riƙe mashi wannan jiha kafin ya dawo hutu da sauransu. Kuma duk inda mai girma gwamna zai ta, yana iya tahiya ya wata ɗaya ko ya biyu, zai bar mashi jihar nan. Kuma idan ya dawo, in ba ci gaba zai gani, to ba zai taɓa samun laifi da za a ce yau gashi an yi ba daidai ba. Idan mun hangi tsari na mai girma gwamnan jihar Katsina na harkar ilimi, duk wanda ya ce harkar ilimi a jihar Katsina a hannun mai girma gwamnan jihar Katsina cewa ta lalace, tsakani da Allah bai ma mai girma gwamnan jihar Katsina adalci ba. Saboda haka a lokacin da aka ce yau an waye gari tsari ne na gwamnatin tarayya wanda aka zo aka zauna aka yi tunani cewar a rushe Teachers College a Najeriya. Mutanen nan masu magana cewa lalace, a gabansu aka huɗu wannan abun. Me ya hana ba za su buɗe baki su magana ba ganin ɓannar da rushe wannan makarantun koyar da malamai aka ce an rushe ta, an bar 'yan sakandare su koyar da sauran sakandare? Ya kamata a ce sun sa baki. A tarihin Najeriya yanzu magana da ake ci, ba a taɓa samun gwamnati ba ta wata jiha da ta ce ta ɗauki ma'aikacin malamin makaranta 7,000 da wani abu, ba a taɓa samu ba.
Ka fito daga ƙaramar hukumar Kankara, kuma kwana-kwanan nan shi mai girma gwamnan jihar Katsina ya sake naɗa Malam Faruk Lawal Jobe a matsayin mataimakinsa wanda za su ci gaba da wannan gwamnati. Kamar wanne irin farin ciki za ka bayyana game da?
To gaskiya alhamdulillah, ni farin cikin kala biyu ne. Na farko dai Faruk Lawal Jobe abokina ne tun muna yara, tare muka taso da shi, duk karatun da muka yi tare muka da shi, kuma kusan in tabbatar ma haka Allah har yanzu tare muke da Faruk. A gwamnatance Allah ya kawo mu kuma muna gwamnati ɗaya tare da shi, kuma jin daɗin mun hito ƙaramar hukuma ɗaya. Ni na san Faruk Lawal Jobe da aƙidar shi da riƙe amanar shi da yin ƙoƙarin gaskiya, kuma sai ta ci karo da cewar Faruk Lawal Jobe ya malamin makaranta ƙwarai da gaske. Daga nan kuma bisa ga cancanta ya faɗa aikin banki. To kowa ya san aikin banki yadda yake, wuri ne wanda dole sai ka iya gaskiya, sai ka iya riƙe amana na dukiyar jama'a, sai ka riƙe tattali yadda jama'a za a abu abu za a farfaɗo da za a samu nasara samun ko bunƙasa arziki na wannan bankuna. Sai ta ci karo da shi kuma mai girma gwamnan jihar Katsina shi ma ya taɓa yin aikin banki. To sai biyun ta haɗu. To ka ko kai ka san aƙidar ma'aikacin banki, mutane ne waɗanda ga kuɗin suna taka tsantsan, kullum suna tunanin ya ₦10 za ta koma ₦20. Kullum tunanin kenan. In ka dai mai ma'aikacin gwamnati zai baka kuɗi, sai ka ga yana ɗan shishshirya su ma kan wancan zaban wannan yana tsada, za ka san dai kan magana harkar ma'aikacin gwamnati. To alhamdulillahi, ni farin ciki na da jin daɗi na da na san aƙida ta mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina cewar mutum ne mai riƙon amana, mai riƙon ne, mai jajircewa da nema, mai ƙoƙari na jajircewa ga ya za a samo ci gaba musamman ta bunƙasa arziki na jiha. Da ya yi ƙoƙari ya bunƙasa arziki na bankokin da ya yi aiki a kansu. Yau gashi Allah kawo jiha, kuma yana shiga shi ma waje ya je nemo yadda za a yi hanyar da za a yi a ce yau jiha Katsina ta samu ci gaba ta hanyar kuɗi ko wani abu da sauransu haka nan. Kuma Allah ya ga abin da ke zuciyar shi, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya ga abin da ke zuciyar Faruk. Ba a taɓa samun tun da aka yi jihar Katsina da yake a gabanmu aka yi ta, ba ta samun shugaba gwamna ba wanda ya je ya amince ma mataimakin shi irin wannan lokacin ba. Ba don komai ba, ya yi gani cewa mutum zai riƙe amana, ba zai ci amana shi ba. Kuma haka ma ba a taɓa samu a tarihi da a ce yau gashi gwamna ya tafi hutu ya ba mataimakin shi ya riƙe mashi wannan jiha kafin ya dawo hutu da sauransu. Kuma duk inda mai girma gwamna zai ta, yana iya tahiya ya wata ɗaya ko ya biyu, zai bar mashi jihar nan. Kuma idan ya dawo, in ba ci gaba zai gani, to ba zai taɓa samun laifi da za a ce yau gashi an yi ba daidai ba. Duk abin da zai yi sai ya kira shi ko ina yake ya shawarce shi, za a yi kaza, za a yi kaza. To kaga ko wannan mutum abin riƙewa ne a gare shi. To wannan yayi ƙaramin ba ƙaramin zurfin tunani ba ne da mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda yayi na riƙe wannan mataimakin shi, wanda na tabbata har ga Allah ba wani hanya da za a ce yau zai ci amana shi ko kuma zai yi ɓanna a cikin wannan gwamnati da zai lalata mishi tsarin rayuwar shi.
To, kasancewar ka tsohon malamin makaranta wanda ya san ciki da waje na harkar ilimi. Kwanan nan an kalubalanci gwamnatin ku akan abin da ya shafi ilimi, inda ma har ake ganin kurakuran ku na cewa kun hana kaza, kun hana kaza, kun hana kaza. Kana da abin cewa game da wannan?
Eh, kwarai da gaske. Ni ma kaina na saurari wannan shawara. To kuma ni abin mamaki da na ji wani bawan Allah ya ce ya taɓa minista na education daga Batagarawa, ya ce harkar ilimi ta lalace. To ni a ganina bai kamata mutane irin waɗannan ba suna buɗe baki suna faɗin wannan magana cewa harkar ilimi ta Har Allah ya sanya ya riƙe minista na education a gabansu, ya aka yi suka bar wannan ilimi ya lalace?
Me yasa?
Na farko dai ya yi magana grade 2. Da akwai grade 2, yanzu babu ita. To wa ya kashe ta? In a gaban shi aka kashe ta, me yayi? Ni kaina da nake maganan nan grade 2 teacher ne, professional teacher ne, saboda ni ma grade 2 ne. 1976 na shiga secondary school, na yi Kagoro Teachers College, na yi College of Education, na yi degree akan education, kuma na san me education ke ciki. Idan mun hangi tsari na mai girma gwamnan jihar Katsina na harkar ilimi, duk wanda ya ce harkar ilimi a jihar Katsina a hannun mai girma gwamnan jihar Katsina cewa ta lalace, tsakani da Allah bai ma mai girma gwamnan jihar Katsina adalci ba. Saboda me? Ina da hujjoji da yawa da zan iya faɗin wannan abu. Ya yi magana grade 2. Alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda, PhD CON, grade 2 teacher ne. Alhamdulillahi, mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe grade 2 teacher ne. Wannan yayi Basa Teachers College, wannan kuma shi mataimakin gwamna yayi PE Teachers College Dutsin-Ma. Kaga dukkan mu qualified malaman makaranta ne, ko mun ritso grade 2 muka yi. Saboda haka a lokacin da aka ce yau an waye gari tsari ne na gwamnatin tarayya wanda aka zo aka zauna aka yi tunani cewar a rushe Teachers College a Najeriya. Mutanen nan masu magana cewa lalace, a gabansu aka huɗu wannan abun. Me ya hana ba za su buɗe baki su magana ba ganin ɓannar da rushe wannan makarantun koyar da malamai aka ce an rushe ta, an bar 'yan sakandare su koyar da sauran sakandare? Ya kamata a ce sun sa baki.
To kamar dai ya faɗi gaskiya kenan wannan maganar rushewar.
Teachers College an rushe su, ai ba magana ilimi ta lalace ba.
To ashe yana ganin kamar rushe sun ya kawo
Eh, to rushen da ya kawo naƙasu, kaga abu ne na ƙasa baki guda, ba jiha Katsina ba. Ka gani, ba jiha Katsina ba, Najeriya baki guda.
Kuna a jihar Katsina me kuke yi wanda
A nan jihar Katsina, na farko dai mun kalli wannan, mun zauna kuma mun dibi, mun yi nazari, shin ya za mu gyara harkar ilimi a jihar Katsina? Na farko dai, in ka tuna baya, an tashi ɗaukar ma'aikata, za a zo ina rijidi a ba commissioner slot, a ba permanent secretary slot. Mai girma gwamna muka zo muka zauna aka ba shawara mu tantance, tunda doka ta ce minimum qualification na teaching a primary school shine mai NCE. To tunda NCE ɗin nan ba mu da tabbas, muka ce to abin da ya kamata mu bi wani tsari na gwamnatin tarayya na cewa akwai wani policy na ɗaukar ma'aikaci, musamman malamin makaranta, teacher deployment, teacher recruitment and deployment policy. Shi abin da yake nunawa cewar idan ka mu ɗauki ma'aikacin wanda zai koyarwa, na ɗaya mu yayata mu ga cewa waye ke son ya koyarwai. To idan mutum ya ce ya apply, ya ce yana son ya koya, kaga daga nan mun fara tabbatar cewa eh, yana son ya aikin. Na biyu, ba mai da wannan ba, sai muka ce to wannan mutum ya zo ya rubuta jaraba mu gani shin zai iya aikin. Bayan ya rubuta jarabawa kuma muka ce a'a, duk da hakan it's not enough, ya zo mai one on one, mai interview. In aka yi mai interview, mu tabbatar cewa mutumin nan eh, lalle zai yi aikin nan. Shi yasa muka riƙa ɗaukar malamai kamar musamman mu jihar Katsina, duk Najeriya babu wani gwamnan da ya yi ma education adalci na ƙoƙarin farfaɗo da harkar koyo da koyarwa a jihar irin Katsina State.
Na farko da ya ɗauki malaman makaranta 7,324 a lokaci guda, wanda a tarihin jihar Katsina ba a taɓa samu ba. A tarihin Najeriya yanzu magana da ake ci, ba a taɓa samun gwamnati ba ta wata jiha da ta ce ta ɗauki ma'aikacin malamin makaranta 7,000 da wani abu, ba a taɓa samu ba.
To wannan kamar ya taƙaita ne a firamare da sakandare, ba kwa maganar manyan makarantu?
Dukansu. Wannan malaman firamare ne ya ɗauka da sakandare. To ana nan kuma wanda ya hana cewa a riƙa kawo malamai ko kuma waɗanda za su koyarwa wanda ba su da interest ko wani abu da sauran sakanan, an tantance. Ba ga wannan, still kuma ba ga 7,324 ya ɗauka, kuma ya ƙara ɗauka wasu 2,320 da wani abu. Amma shi kuma yadda aka yi, ana ta magana cewa mun zauna tun kafin wani ya faɗi mana, mu a matsayinmu na professional malaman makaranta mun san matsalar ilimin, cewa akwai makarantun da za a ga cewa malami ɗaya ne ko malami biyu ga yara da yawa, ba malaman, kuma mutane ba su je, musamman mutanen ƙauye, mutanen gari ba su a ɗauke su a kai wannan. To wannan ɗaukar da aka yi, muka zo muka yi abin da ake ce ma, muka yi tantance, aka teacher pupil ratio, muka cewa ina wani makarantu suke buƙatar malamai. Muka je kuma muka ce to muka ce malamai wanda suke ƙauyuka, wanda suke ƙananan hukumomi da ƙauyukansu, akwai yara da yawan su gama NCE ba su da dama, saboda suna ganin kawai ba su da wannan damai. Muka ce su apply.